Alhamdulillahi, wata irin addu'a ce wadda ta fito daga manya-manyan manzannin Allah guda biyu, ulul azmi minar rusul, wanda dukkaninsu guda biyu ɗin nan sai da Allah subhanahu wata'ala ya kare su daga dariyar makiya. Wannan ta daga cikin addu'a ta musamman wadda ke kariya ce daga dariyar maki. Duk yadda makiyin ka yake so ya maka dariya ka ji kunya, kana da wannan zikiri, wallahi tallahi labu ba zai yiwu ba. Haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗa lokacin da makiya Allah suka yi su jefa cikin wuta. Me ya ce? Sai ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Me ya faru da shi? Sai Allah ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai Allah ya ce ma wuta ki kasance sanyi na aminci na jin daɗi gawa ga Annabi Ibrahim Khalilullah alaihi salatu wassalam. Sannan kuma muka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan sun yi alkawali da kafirai cewa ga yaƙi za a haɗu ranar kaza, akwai yaƙi kaza da kaza, aka shirya da wani domin ya tsoratar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafiran ba su son su yi kunya, so suke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ya nuna rauni, ya nuna gazawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo daga cikin ainihin za a ci makusanta ma yana so ya tsoratar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allazina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu mi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me ya biyo musu baya? Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su. Suka je ba abin da ya biyo musu baya, suka dawo daga wata falala ta musamman daga Allah subhanahu wata'ala, ba wani abin da ya same su in ba alkhairi ba. Da haka duk wanda ya riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna, wallahi sai dai baki ya ji kunya, ba dai ka ji kunya ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Hasbi Allahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha ghayruk, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulallah.